Tambaya ta farko da ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu je.
Malam, ya musulmi mai ƙoƙarin daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aikata umarnin girmama shugabanni ko malamai da bai iya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Mutumin da yake son annabi yana girmama manzon Allah, shin ta ya zai iya girmama shugabanni ko wasu musulman da ba su iya kare darajar manzon Allah, kamar abin da ya faru ɗin nan ko? To kamar ya yake nihi ya iya girmama su, ta wace hanya zai iya girmama su? Na farko dai kai ya zage su, saboda idan ya zage su ya tsallaka shari'a. An gane ko? Amma girmama su da zuciyarsa, ba za a yi girmama su da zuciyarsa, domin annabi ya ce mara aminkum munkaran falyughayyir bi yadihi wa illam yastati fa bi lisanihi wa illam yastati bi qalbihi wa dhalika al iman. Dole ya ji ya ƙi su, wannan ya ƙi su dole ne, amma dai kada ya zage su, kada ya la'ane su. Wannan shine abin da ya kawo zama lahiya kuma shi ya maslaha. Ina fata an gane ko? Su sai ya yi addu'a Allah tabaraka ta'ala ya ba mu canji, ko ya shirye da su ko kuma ya ba mu canji jagorori masu kare darajar manzon Allah. To mu je gaba.
Sai mai tambaya ta biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na'am.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi.
Amin.
Malam, me hukuncin wanda ke ganin kisa ga wanda ya batanci ga Manzo sallallahu alaihi wasallam an tsaurara?
Me hukuncin wanda ke ganin idan an kashe wanda ya zagi manzon Allah ko ya ɓataci ga annabi an tsaurara? Hukuncin shi kawai jahili ne. Jama'a, kuna da wani hukunci za ku bashi in ba jahilci ba? Shi kanshi in ya sa abu, ni na tabbatar da cewa duk wanda ya halarci wannan karatun in dai yana cikin musulunci, to ya san cewa taɓa manzon Allah ba ƙaramin abu ba ne ba. Don haka duk abin da aka wanda ya taɓa manzon Allah, to ba a yi mashi abin da ya cancance shi ba. Sai dai ba a son a tsallaka gona da iri a yi ta'addanci. Ba za a zo a kashe shi a daddatse shi ba, ko a sa mashi taya a kunna mashi wuta, ko a yi wani abu makamancin wannan, duk ba a yi. Da an kashe shi shi kenan sai a rabu da shi. Haka ake yi shi a sunna. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Idan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya fa, suka gane bai cikin hayacin shi?
Mutum ne ya sha giya sai ya zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to za a kashe shi? A'a, ba za a kashe shi ba. Za a riƙe shi sai ya wartsake, ya dawo cikin hayyacinsa, sai a yi hira da shi, ya ce wai me yasa aka tsare shi? Sai ce da mi da mi kafa rada zu, a ta tattauna da shi har a gano cewa lallai ai security DSS, akwai manya na sarakunan bincike, DSS za a haɗa da shi, su zauna da shi su tabin shi har su gano cewa lallai bai ma san yayi wannan zagin ba. An gane ko? To sai a dawo da shi, sai a da yi malaman musulunci, to me ya kamata a yi mashi? Kawai sai a nemi bulaloli kawai a fara zane shi, a ce to ka zage manzon Allah, ka sha giya, ka zage annabi Muhammadu, da haka daga yau kaka sake shan giya, amma bari a dan baka tukuici tukuna. An gane ko? Sai a yi mashi dukan tsiya, sannan a dan daure shi ko da shekara 3 ko 4. Ta'aziri ne ai. Gobe wani ba zai sake shan giya ba ya je zagi manzon Allah. Amma dai a wajen malamai ba a kashe shi, ba a kashe shi, saboda annabi sulma ba a zargi ko ba abin da wanda ya zo ya sha giya ya karanta qul ya ayyuhal kafiru la abudu mata, ya ce a abudu mata abuduna ba. Ina fata an gane ko? Akwai kadaya da yawa suka faru na shan giya. Duk mutumin da ya zan bai da hankali to rufi alƙalamu anhu. An gane, an ɗauki alƙalami a gare shi. Wallahu alamu. Mu je.
Sai mai tambaya ta gaba shi ma, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana ban dai dan gane rubutun ba, amma kamar tarayyar su da shi zai iya bashi makuya, bashi makuyan daidai ne ko me hukunci wanda ya bashi a wajen buya?
Wai wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karaya, ya karaya, ya shiga cikin hatsari, ya yi ta fargaba, mutum zai iya bashi maɓoya kamar yadda Usman dan Affan ya ba wancan maɓoya, Abdullahi ibn Abi Sarhi ko? Kun sai ya zo Abdullahi Usman dan Affan ya bashi maɓoya, to zai iya yin hakan ga? To ku me za ku cewa ne yanzu? Eh, ya danganta ga ainihin dan abin da dama ake so shine a gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja. Yawa, Ya zama da daraja, yana da martaba. In har kafiri ne, sai a yi ƙoƙari ya ce to maza ka musulunta kawai, ko ba haka ba? Yawa, amma in musulmi ne, to wannan sai dai ko malam ya ba da fatawa, ni dai ba zan iya ba.
Ga matsalar Waki.
Eh?
Ga matsalar Waki da ya taɓo.
Waki, wai Waki?
Waki ibn Jarrah.
Na'am.
Mihnatuhu.
Ya ce mai to ai yi bayani.
Ai la yuta maluku fil Madina.
La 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 la, ai ba maliku anan, maliku insha Allah fil janna. Har fahimta jama'a, ba wanda ya zagi manzon Allah sama mafaka gaskiya ya danganta ne. Yawa, ta yaya shin zagin na hakika ne, zagi na hakika kuma ba arne ba ne? Ba arne ba ne. Idan arne ne, kaga abu ne mai sauƙi, sai ce to ka musulunta. Da ya musulunta shikenan, ko ba haka ba? Yawa, tun ya karaya, tun daga su wasu an samu wasu a annabi ya yake musu hukunci kuma suka karaya, kuma daga baya kuma aka yahe masu, manzon Allah sun ma yahe masu. An gane ko? Duk da dai malamai sun ce mu ba za mu iya yahe haƙƙin manzon Allah ba, amma dai ko yanzu idan mutum ya musulunta, to shi ke magana ta ƙare, wannan ya zama doka. Amma ya zama a ce musulmi ne kuma ya zagi manzon Allah, kuma ka ce ka bashi mafaka, to gaskiyar lamari baka taimaki addinin musulunci ba. Mu je gaba.
Da tambaya ta gaba, kamar malamin islamiyya ne, bayan sallama da fatan alkhairi da yau malam da al'umma, ya ce yana tambaya kamar ɗaliban shi ne suka mai tambaya kan cewa a ja hankalin iyayenmu mata, dan akwai ɗalibar da ta rubuto man tambaya kan cewa mahaifinsu ya yi ridda, shi ya shiga addinin kafirci, to sai kuma ya matsa masu su koma su ma su yi ridda, amma ba su biye mai ba, da uwar da 'ya'yan. Shi ne suke cewa still kuma mahaifiyar suna tare da mahaifin tsawon shekaru, ya bar sun ci gaba da addininsu, amma kuma suna tare. Me ya hukunci wannan tarayyar tasu?
Ai duk aji tambaya ko? Mutum ne wanda shike yana aure da mata da 'ya'ya, sai shi ya ce ya ridda, ya nemi mata da 'ya'yan su ridda, suka ce su ba za su ridda ba. Kuma ainihin mata tana nan tare da kuma wannan miji ana ta zama, shi dai babu auren su. Da zaran musulmi, da zaran ka abin musulmi ya ridda, to aurensa ya mutu da matarsa musulma. Saboda haka babu aure. Wannan shine, babu aure gaskiya. Eh, fasho ne, don haka babu aure. Sai mu ce Allah subhanahu wataala shirye da shi ya dawo a cikin musulunci. To wannan shine muhimmancin shari'ar musulunci, shine muhimmancin shari'ar musulunci. Allah ya kare. Wajibi ne mu mai da hankali a wajen tarbiyya, sa'an nan a yi ƙoƙari a dinga yin kyaututtuka. Mutane suke fama da talauci, talauci na sa kafirci. Da haka da yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi addu'a ya nemi Allah ya kare shi daga kafirci, to yakan hada kuma Allah ya kare shi daga talauci. Dan mutan suke ridda a yanzu da daji da Fulani da sauran mutane da daji suke ridda a yanzu suna koma addinin Kiristanci, duka ɗan kyauta ce ake masu ƴar kaɗan saboda talauci. Allah ya kare mu. Mu je gaba.
Sai mai tambaya ta gaba, assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ƙara wa malam lafiya da imani.
Amin rabbal.
Bayan haka, kamar yadda malam kai bayani wajen sulhu da aka yi da kafirai wajen yaƙar musulmi, idan aka yi sulhu da su, bayan an yi sulhun kuma suka rinka biyo musulman masallatai su suna yaƙar su, su ma musulman za su iya bin su wajen da suke mu'amalar su ko wajen ibadar su, su ma su yaƙe su?
A'a, ban san da akwai haka nan ba ne. Daga ka'ida ta yaƙi, misali idan aka waye gari aka yi sulhin zaman lahiya, aka yi sulhin zaman lahiya, to tun da aka taɓa sulhin zaman lahiya, musulmi ba taɓa warware alƙawali ba. Tun da ake arna da su suke warware alƙawali, kuma gashi yanzu a Najeriya mun gani. Ku dai yanzu kun sani, in ba dan da 'yan siyasa mu suke shugabanni ba, za mu iya suna da wani ilimin da ba mu da shi na halin zamantakewa ƙasa, ko kuma ba su damu da addinin ba, ko kuma ba su damu da ƙasar ba, ko kuma ba su damu da jinai mu ba da dukiyoyinmu ba. Ƙila ba mamaki waɗanga tuhume-tuhume da muke su tabbata a gare su. Amma in ba da haka ba, da tuni yanzu an zauna an fasala ƙasar nan an ba kowa tashi, ko kuma a yi kare jini biri jini, mai mutuwa ya mutu, mai rayuwa ya rayu. Amma sun riga arna ƙasar nan sun riga sun gama lalata sulhin zaman lahiyar ƙasar nan. Allah ubangiji ya kare mu. To amma duk da haka dai, Bai halatta a je ko da yaƙi za a yi haƙiƙi, yaƙi na musulunci na haƙiƙa, to ba a zuwa a isko mutane cikin wurin ibada a far masu, ba a yi yawa. Amma idan an san su ne gari kaza, su ne suka taso suka ce za su, suka zo suka yaƙi mutane, an san su, an san garin, an san mutanen, to dole a ɗaura yaƙi a je a farauto su. Dole a ɗaura yaƙi a je a farauto su, tunda an san su suka kawo hari. To amma dole a gano kuma su suwa suka yi. To idan aka je za a ce to za mu zo ku ba mu suwa ne, mutane kaza suna na cin gare ku, ku ba mu su suka je suka kashe muna kaza, za mu zo ku ba mu. Idan sun ƙi to sai a ja da baya a kaura a gani. Haka ake yi. Amma ba za a taɓa tsohi ba, tsofaffi, ba za a taɓa mata ba, ba za a taɓa yara ba, ba za a ƙone gidaje ba, ba za a rushe wuraren ibada ba. Idan suka bazama suka gudu suka waɗa wurin ibada, ƙyale su ake. Kun gane wannan? Wannan shine abin da a taƙaice kenan. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba, assalamu alaikum, Allah ƙara ma lafiya da imani. Allah, wani mataki ya kamata in ɗauka ga wanda ya batanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam a gabana kuma ni kaɗai ne na ji abin da ya faɗi?
Manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran, wato mutum ne daga shi sai wani, shi wani ne sai ya yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin kiritoci da suke yawon wa'azi, sai su ware wani musulmi sai su ga kamar sun ga bala-bala, tun ga alama kila ko irin mutanenmu ne yan cirani da ba su cika yin sallah ba, ya kiyaye sallah ba ta dame shi ba. Kusa ana samun irin wannan yara matasa suke zuwa haraka ko harkokin cirani, sai ga yaro sallah ba ta dame shi ba, sai kuma kila ma yana da aboki kirista, to shi kirista sai ya saki jiki yana son ya kira shi sai ya zagi manzon Allah. Bai san cewa ba mu mutanenmu ko ba ya sallah sosai, to kaka taɓa manzon Allah gaban shi, za ka ga abin mamaki. Ai shi yasa sun kashe kuɗi arewa, sun gaji, sun gaji. Allah ya kiyaye. Mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abun ki ya kauda shi da hannunsa in yana iyawa, idan bai iyawa da harshensa, idan bai iyawa da zuciyarsa. Wannan ka'ida tana nan akan kowane munkari. Daga cikin munkari akwai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, dole ka kauda shi da abubuwan da kake iyawa guda uku, ko da hannu, ko da baki, ko da me, ko da zuciya. Kamar wancan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan matar take ta zagin manzon Allah, ai kaga ya ja kunnanta ba so ɗaya ba ko ba so biyu ba, ba so uku ba. Kuma da aka kawo manzon Allah wannan bayani aka ce an kashe ta ce yayi, ba mu ji labarin manzon Allah ya dawo ba ya ce to daga yau duk wanda ya zage ni so ɗaya ba sai kun lallashe shi ba, ba sai kun ce ba lallasa ba, ba sai kun ja kunnensa ba ko? An gane ai ba a ce haka ba ko? Yawa. Kuma duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yawa aka ja kunnensa ne. Domin ko Sa'ad ibn Ubada ne ko na manta, da Allah gano ma sunan mutumin nan, Allah sunan sahabin nan gano man shi, ina ka ba Sa'ad ibn Ubada ne ƙwaƙwalwa ina ganin ban san abin sa ko tsadan masara ne ko shinkafa, wallahu alam. Bawo ya sai ka abin sai ka manta, in ba irin su malam ba su ba su mantuwa, amma ko shi ai ya manta.
Shinkafa ce.
An gane ai. Yace Yahuda suna zagin manzon Allah da kalmar ra'ina ko da kalmar ra'ina, sai ya gano cewa wato to mutanen nan ashe zagin manzon Allah ce, to in na sake jin wani ya faɗe ta zan dace wuyan shi. Kaga yanzu ai ya san an zaga ko, amma sai ya ce to su bari, ai shi ne ma'ana su bari ko. To kaga daga cikin hanyoyi na kauda barna shine akwai wannan bin hanyoyin nan guda uku. Mara aminkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika al-afru iman. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba, assalamu alaikum warahmatullahi.
Sa'ad bin Mu'az.
Eh?
Sa'ad bin Mu'az.
Sa'ad ibn Mu'adh ko? Yawa, to Sa'ad ibn Mu'adh ne, na'am. Tafaddal.
Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, misalin mutumin da ya aibi ko lalata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya gudu. Wannan guduwar da ya sai ya ɗau tsawon wani lokaci sai ya dawo, still wannan hukuncin na kan shi?
To idan muka kalli tarihi na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar Ikrima da ya gudu ya je teku, ruwa suka so su hallaka shi, ya yi wa Allah alƙawali in ya dawo zai ɗora hannunsa ga hannun manzon Allah. Kaga ya zagi manzon Allah, ya wa manzon Allah zambo. Amma da ya dawo ya nuna cewa ya gamsu zai karɓi musulunci, sai ya karɓi musulunci, sai aka yahe mashi ko. Haka kuma Abdullahi bin Sar bin Abi Sar, yawa ka duba man sunansa, kada in taɓa sunansa ba daidai ba. Shi ma abin da ya faru kenan, ya dawo. Don haka ya danganta ga abin da gwamnati da hukuma da al'umma suka shata. Idan hukuma da gwamnati da sauran al'umma sun shata cewa ba yafiya, tun daga ka'ida duk wanda ya zagi manzon Allah mutuwa ce kawai automatic, sai dai idan Allah ya sa kwana musu kare ba. In gwamnati ta tabbatar da cewa ba yahiya, duk da ya dawo sai a tado da wancan magana ta da kawai aika shi lahira, sai ya zama gobe ba wanda zai kuskure ya zagi manzon Allah. Wannan kawai yana hannun hukuma ne. Allah Ubangiji ya kare mu, ya ba mu ikon daraja manzon Allah da kuma salati gare shi. Na'am.
Mai tambaya ta gaba, assalamu alaikum rahmatullah.
Na'am.
Malam, musulmi ne ya batanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sai aka ɗau hukuncin kashe shi, an kuma kashe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne ke tambaya, musulmi ne za su yi mai sutura ko arna za a miƙa mai?
Ai haddi ne, za a yi mashi sutura, za a yi mai sallah, za a yi mashi komai. Ai haddi ne, qutila haddan. Eh, qutila haddan. Kwarai, da haka ake kira shi haddi. To mu je.
Shi wannan an tambaya shi kamar an ansa shi ma yana magana wanda ya batanci ne kuma shi ya shiru gaban shi amma bai gaya ma jama'a ba, yin shirin da ya bai gaya ma kowa ba ba laifi bai zama laifi ba zuwa gare shi.
To abinda aka riga aka faɗa kenan, mara amikum munkar fa'il gayu bidihi, bai yiwa a gabanka mutum ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan mutum ya kwashe lahiya a gabanka, bai yiwuwa. Sai dai idan baka iyawa kwata-kwata, baka da wani abu za ka iya yi, to wannan sai a ci gaba da neman tsari irin wannan muka yi bayani ranan ko, ya zama a ci gaba da takadidi, a ci gaba da tsari ta yadda za a yi maganin wannan abu. Dole mu ɗauki matakin takadidi da tsari. Yawwa, idan ba za ka iya yanzu ba, ku kalli Muhammadu bin Maslama yadda ya je wajen Ka'ab bin Asharaf, ai kaga tsari aka bi ko? To ana iya bin irin wannan tsarin in dai an gano cewa to lalle wannan a mutamarrin ne matuƙar gaske kuma bai tuba ba, shikenan kawai sai a abin nan shi in arni ne misali. Idan kuma kafiri ne ya zama zindiki, shi ma kaga istahaqqal qatl ai. Na'am.
Shi ne tambaya ta gaba, duk da dai malam ya ce ya karanta mun ɗan nazarin su ɗazu. Shi yana tambaya ne kan ya yi ma wani abokin shi alƙawarin idan har ya aure zai ba shi gudunmawa ko ya fara neman aure ta 10,000. To kuma sai wancan ya yunƙura ya fara neman aure, amma kuma matar shi ta ja mai kunnen kada ya kuskure ya bashi, shi ne yake gani to malam zai bi magana matar shi ne ko zai cika wancan alƙawarin da ba.
To wannan mata wace irin mata ce? Ai wannan mata wajibi ne ta abin nan. Yawa, ana son mata mai taimaka ma al'umma, mai taimaka ma mijinta a wajen tsoron Allah. Ai alwashi ne yayi ko? Kuma labudda ne ya cika wannan alwashin, wajibi ne a gare shi. Yawa, ƙarhinsa ya kai ƙarhin kamar zakka. Bai da kai zakka domin ita zakka rukun ce daga cikin rukunin musulunci, amma wannan wajibi ne ya cika ya ba da wannan 10,000. Bare ko da katifa ta zai sayarwa, sai ya sayar da katifan matar ya zo ya biya wannan 10,000. In ya so ya dinga biya ta a hankali a hankali. Eh?
Shirin biyu ba.
To mu je.
Abdullahi ibn
Eh.
Tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Allah ya agaza mu akarama kallahu.
Eh. Amin ya rabbal.
Fatiha.
Amin.
Ya ce akarama kallahu, don Allah yana sa a ja hankalin kamar masu wannan dai tsohon bayani, irin masu shigowa da waya haka. Ɗauka harkar mutane ba su kashe lokacin sallah.
Eh. Lalle kan nima na sai in yi bayani ko jiya ne ko yau da sallar la'asar ne ko sallar la'asar ne ko muna sallah muka je waya, na ce a'a, al'amuran ne har yanzu dai ba a ba su ba ko wallahi abin babu daɗi. Ya kamata ku dinga girmama Allah mana. Ka zo za ka ganawa da Allah, a ce ba za ka kashe waya ba. Ai ya kamata ka zo za ka gana da Allah. Yanzu inda ofishin DPO ne za mu shiga ko ofishin IG na 'yan sanda, muna shiga get get gashi nan bindigogi waye, a ce ina wayarka, sai an ƙwace waya tukuna ma. To nan fa Allah ne fa zaka gaisa, zaka gayar. Bai kamata jama'a irin wannan abu yana faruwa ba masallatan ahlus sunna. Ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana waya ba, abu mai zane, riga mai zane fa ya sako riga mai zane. Da ya gama sallah ya ce kai, wannan riga a je a kai ma Abu Jahal.
A bakka ne ambajaniya wadda take ba ta da zane, saboda ko riga ka sa mai zane in za ta ɗauki hankalinka a wajen sallah, to kakkai sallah da ita. Shi dalili aka ƙi wato ainihin tazyidul masjidi. Hatta irin wannan kafet da muke sallah da shi duka, idan dai har zai ɗauki hankalinka, kar kai sallah a kansa. Irin wannan zanuka da ake yi a rubuce Qur'ani, a rubuce masallaci da ayoyin Qur'ani da sauransu, duka baya in dai har zai ɗauki abin nan. Da wata wuta wadda za ta dinga motsi tana zai tana dawowa ɗin nan a cikin masallaci, kamar irin abin da ake a coci ko kuma hotel, duk ba a yi. Saboda me? Saboda ba a son wani abu ya ɗauki hankalin mai sallah. To duk wa'innan abubuwan gaba ɗaya ba wanda ya kai waya. Duk wa'in abubuwa tun daga batun riga mai zane har ya zuwa batun darduma da sauransu, duka ba wanda ya kai hatsarin waya, ringiton na waya babu shi. Saboda haka gaskiyar lamari ya kamata a ɗauki mataki, al'umma su ji tsoron Allah, su girmama Allah, su girmama ɗakin Allah. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Na daga cikin girmama ɗakin Allah da raya da shi shine ya zama an kashe duk duniya. Idan ka je za ka isko masallaci an rubuta a kashe waya duk duniya, a kashe waya duk duniya gaba ɗaya. Amma za ka isko kafin mai zane, za ka isko abubuwa da yawa masu zane. To sharrin su bai kai sharrin ita waya ba. Wannan ijma'a ne, duk duniya za ka isko an rubuta an ce ka kashe waya. Ga yanan masallacin Makka, madan ɗakin Allah, Baitullahi Harami, ga can Madina, ga yanan idan ka shiga masallatai da cikin garin Makka ko garin Madina, za ka isko duk an ce a kashe waya. Saboda haka ya kamata don Allah jama'a mu ji tsoron Allah, mu nisanci batun harkar wayar nan, musamman dai a cikin masallaci. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na'am.
Shi ne tambaya ta gaba ba tambaya ba ce ba. Bayan sallama da fata alheri, wasu ayoyi ne yake son da Allah malam ya fassara ne.
Haka. Yana bayani ne akan fassarar ayoyin wato azziruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu, wanda muka karanta a cikin suratul al-Fatih ko? To wato azziruhu shine malamai sun fassara shi kamar idan ka karanta tafsirin al-Imam al-Baghawi, cewa ma'anar tu'azziruhu shine na farko a yi mashi da'a. An gane ko? At-ta'ziru ma'ana at-da'a, ko kuma a'a a girmama shi, a tu'azzimuhu kenan. Fassara ta ƙarshe da muka karanta a nan a cikin tafsirin Imam al-Baghawi shine ku ba shi kariya, wato azziruhu, ku ba shi kariya. Suka ce domin a ta'azir idan an maishe shi a kotu, to ana nuhin a wa wani mai laifi abin da zai hana shi aikata laifin nan gaba. Kaga kenan ma'ana a ta'azir almanu kenan. To ana a hana annabi, a hana kada ku miƙa annabi ga wani. Duk wani wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku yi ƙoƙari ku ƙwato haƙƙin manzon Allah, ku kare shi. Shi yasa kake ganin dokoki akan abin da ya shahi manzon Allah ba su da sassauci ga al'ummar musulmi. Yanzu misali ga ana ta kama mutane, ana ta yi musu kidnapping, ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta kaza, amma kai ka san baka ji dajja dajja, ma ma'anar dajja da Hausa? Girgiza, girgiza da Najeriya ta yi akan sha'anin Deborah, baka taɓa jin wannan girgizar ba, sai dai girgizar Abdul Jabbari ko shi ma ba ya taɓa, manzon Allah ya taɓa. An kashe mutane a ainihin ko ina ga sunan ana ta kashewa, an kashe Janar Alkali, an kashe su ga Bauchi, ga shanu ana ta kashewa a ainihin kudancin Najeriya, ana ta ƙone motoci, duka baka ji dajja kamar irin dajja da kaje da aka taɓa manzon Allah. Saboda shi taɓa manzon Allah magana ce babba ga dai addinin musulunci. Taɓa manzon Allah ba ƙaramin abu ba ne ba, ya kamata hukumomi su fahimci wannan. Kada ka ce za ka hana musulmi ɗaukar doka da hannu, ka ƙara ma ainihin laka ruwa. Ka yi ƙoƙari kai ka ɗauki dokar da hannunka na hutar da musulmai ɗaukar doka da hannu. Amma wallahi duk wata gwamnati ta ce za ta hana musulmai su ɗauki doka da hannu, ba ta hanyar ita ta yi ta ɗauki dokar da kanta ba. Kun gane abin da ke nufi ai? Ta ce ta hana ɗaukar doka ga hannu na kashe wanda ya taɓa manzon Allah, ta hana.
Za ta yi maganin duk wanda ya taba, ba tare da ita ɗin za ta yi maganin wanda ya taɓa manzan Allah ba ko? Wallahi tallahi ta ƙara balbala ma wuta fetur kawai. Dan al'ummar musulmi ba za su taɓa yarda da wannan ba. Wallahi ba za su yarda ba. Bakin ransu ne fasu. Shi musulmi bakin rai ne. Dan shi musulmi bai zo duniya ba sai saboda bauta Allah. Idan ku aka cire manzon Allah, magana bauta Allah kuma babu ta kenan. Jama'a an gane ko? Wato waqiruhu shine tauqiri, girmamawa. Wato waqiru shine ku girmama shi. Wato sabbihuhu, wannan tusabbihuhu tasbihi ya'udu ila Allah subhanahu wata'ala. Ba annabi za a wa tasbihi ba. In mutum na sai ya fahimci Qur'ani, dole sai ya ji ya nemi yaya malamai suka fassara shi. Karatun Qur'ani ba kama karatun jarida ba ne, Gaskiya Ta Kwabo ko kuma newspaper ko mene ne, me sunan abin nan, This Day, Daily Trust, duk ba irin haka ba ne ba. Karatun Qur'ani ya wuce haka. An gane? Dan haka wata sabbihu ba ana nihin awa annabi tasbihi ba ne, a'a, ana nihin awa Allah tasbihi. Wanda shi ake kira iltifati. Ana magana wani sai a bai sai a kawo maganar wani. Ana kira shi jumlatun mu'tarida. Kuma ana magana wani sai a kawo wani magana, sai a saka sa, sai a cika kuma da wancan magana. Na'am.
Shi mai tambaya ta gaba magana yake da Allah malam a bayan sallama shi ma da fata alkhairi, yana magana ne kan a ja hankalin masu matsa mutane wajen zama, ko mutum ya zo masallaci a makare, sahu ga shi ya daidaici, ko irin ana zaune kan tara sallah ya matsa mutane ya an buɗa ne.
Eh, wato yana daga cikin abubuwan da ba su da kyau wanda muke a wajen harkar masallaci, kuma laihin don namu ne duka, da wanda yake kutsowa sai ya samu wuri da waɗanda suke zaunawa a farko. Na farko kowa na da nashi laifi. Ga ƙa'ida idan an zo masallaci, duk wanda ya zo masallaci ya fara shiga sahun gaba. Kada ya je ya nemi wurin fila ya zauna ya jingina, ya nemi inda santar fanka take kawai ya zanna, ya cire hula ya aji. A'a, ya shiga sahu kawai, ta yadda duk wanda ya zo ba zai samu wuri a wurin ba, sai dai ya tsaya shi ko inda yantahi bihil majalisu. An gane? To mutane idan suna tsara tsawonsu da kansu, shi karan kansa idan ya zo ya duba ga dai ba da ya wurin, dole ya haƙura. An gane ko? To akwai laihi namu mu a wajen shigowa masallacin da kuma ainihin shi mai kutsa. Wani ya zo ya ta kutsawa, ya ta kutsawa, ta kutsawa, ya zo ya samu wurin zama. Manzon Allah sama yake ce mashi, lalle ka cutar kuma ka wahalar. Don haka mutum ya yi asarar lada mai yawa, amma da ya samu lada ya zo ya samu zunubi. Ba a kutsawa da ƙarfi. Sannan su kuma al'umma daga haƙƙinsu, idan sun ga musulmi ya zo ya duba ya duba, muddin akwai ɗan space, to saboda ta'aliful qulub, idza qila lakum tafassahu fil majalisi, aw ta qira'a fil majalisi, ko fafsahu yafsahu Allahu lakum, wa idza qila shuzu fanshuzu. Idan wani ya zo yana ta nema, yana ta nema, yana kwaɗayin kila ana huɗu ba, shi so yake ya zauna, to sai ka duba ka gani akwai ɗauri, sai ya ga kuna ɗan duba, kuna ɗan duba, to wannan abun zai ƙara mashi soyayya da jin daɗi a rayuwarsa. Amma sai ka yi haka, shi ma wancan ya sha toka, ba zai ji daɗi ba. To idan mai ƙarfi ne irin mai karanta takarda, ai sai ya ce to bari a gani kawai ya kutso kawai, ya ga wanda ya hana, ya ga wanda ya sa ga mu mun rena harkar masallaci. To wannan shine. Dan haka in kuka duba, kuka duba, shi da kanshi zai ga cewa kai a haƙura dan Allah, sai ya koma, saboda ya ga ba ku hana shi ba. Idan ma aka ce kai wannan da Allah dan tashi, ba ka da jiki, koma can, bari shi wannan mai jikin ya zauna, kar ka ji komai a zuciyarka. Dan Allah ya ce idan an ce ka buɗa, ka buɗa. Idan an ce da Allah tashi koma nan, ka tashi. Wannan abu shine sunna, kuma shine abun da shine bin Allah, shine bin manzon Allah. To idan muna bin ka'idodi na ladubban zama da shiga masallaci, za a ga cewa kowa ya samu natsuwa kuma soyayya ta ƙaru. Shi yasa kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa ko dai ku daidaita sahunku, ko kuma Allah ya saba zukatanku ya saba huskokinku. Ka ga mutum ka ji ba ka sassa a zuciyarka, ba ka ba son ganin shi, ka rasa me dalili. Laifin shine ba ku daidaita sahu a cikin masallacinku. To kamata ya a dinga daidaita sahu, a dinga son juna a wajen daidaita sahu. Wallahi duk lokacin da ka shigo ka duba ka ga wani ya gyara, sun dan gyaggyara, ka shigo, wallahi wa'annan mutane ba ka mancewa da su.
Ba kaman cewa da su. Akwai wani mutum, ka san idan lokacin Ramadan ɗin, idan ka je ko masallacin Madina ko na Makka, to ina gaya maka wurin zama, kai wane mutum nan ne, ai wurin zama duk wanda ya zo ka buɗa mashi, wallahi malam, idan zai tashi sai ya kamar zai rungume ka, saboda wato tsadar wurin da zaka zaunawa, saboda cunkoso. To haka wani mutum ya zo malam, ya ce zan iya zauna? Na ce eh, zauna. Sai na ƙara ja mashi ya zauna. Wallahi da ya tashi tafiya malam, sai da ya yi kamar zai rungume ni, saboda na girmama shi, na ba shi wurin zama. To ba na ba ne wai zaki tafasahu famsahu yafsahu Allahu lakum. In kuka buɗa, idan an buɗawa da za kai wani ya shigo, to Allah kai ko zai buɗa maka. Eh, famsahu yafsahu Allahu lakum. Idan harkar ciniki ta riƙe, ta riƙe, ta yi gam, al'amura sun yi gam, da kaga wani ya zo na sai kai sai ka buɗa. Har fahimtum? Amma don Allah kada a buɗa saboda shiriki. Kasan niyya na iya canzawa yanzu sai ya zama ba ladan, amma Allah zai buɗa maka, kuma buɗar zai maka baka san kowace iri ce, ta dai alheri ce, kuma ta zama ta duniya da lahira insha Allah ta'ala. Idan ma an ka ce ka tashi kawai ka tashi, kuma Allah ce zai ɗaukaka darajar masu ilimi, kai ma ba zai baka ba, tunda Allah ka bi ai. Hal fahimtum? Na'am.
Tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa
Allah saka malam da alheri. Hukuncin musulmin da ya ce shi ba zai zaɓe ba kwata-kwata.
Eh?
Hukuncin musulmin da ya ce shi ba zai zaɓe ba, amma kamar interest ɗin shi na ba tsaye da wanda yake so ba.
Ya ce ba zai yi zaɓe ba saboda shi yana ganin ba tsaye da wanda yake so ba. To shawarar da ke bashi shine don Allah ya zaɓe, kuma ya je ma ya nemi ƙuri'a ya riƙe, kada ya karaya, wato ya ci gaba da zaɓe. Fitina ce Allah ya kawo mu cikinta, shi kan shi zaɓen fitina ne, amma fitina ce wadda dole sai mun shige ta. To ya yi zaɓe, kar ya damu, ya yi zaɓe. Yawa ya duba a cikin 'yan takarkaru wa'inda suka mai dama-dama, saboda yanzu za a ƙarshe kafin lokacin zaɓe ya zo, in Allah ya yarda salihan mutane za ka ga sun karkata zuwa ga wani. Ai yanzu haka akwai sauran kusan wata 7 ko 8 ko kafin a yi zaɓe. To ya riƙe ƙuri'a shi. To idan ya ga inda al'umma salihai suka karkata, to shi ma ya karkata a can. Ko da an zaɓa kuma ba a dace ba, in wata shekarun sun sake da in yana da rayuwa ya sake yi. Yanzu zaɓen gwamna da aka yi jihar Borno, so nawa an kai shi? Eh? Amma daga ƙarshe me? Gashi yanzu ba an samu sa'a ba? Ai an samu sa'a yanzu. Duk da dai bai ƙare matsala ba, amma dai yanzu kai kanka idan an ce kai ɗan Borno kake, da an ce kai daga Borno kake, ba abin za a fara tunawa sai gwamnanka. Kuma tunawa da za a yi tunawa ce ta Allah san barka. To yadda bare bare suka yi ta zaɓe ba su dace ba, suka yi ta zaɓe ba su dace ba, har Allah sa suka zaɓo Zulum ko? To kai ma in Allah ya yarda za ka ci gaba da zaɓe, kai ta zaɓe, ƙila ma wannan zaɓen Allah da ka zaɓo wanda yake ko Zulum ne na Najeriya baki ɗaya, ko ma wanda ya wuce ya samu dama da Zulum bai same ta ba. Da kawai ka ne, in dai za ka yi zaɓen ka ce bismillah ya kawai ka dangwala, ka nemi shawarwari ga malamai, wa ya kamata mu zaɓa? Dan har yanzu akwai malamai da ba 'yan siyasa ba ne masu ba da sha har abada, sai an samu malaman da ba 'yan siyasa ba ne, ba sa cewa ya zaɓe don siyasa, sai dai yi zaɓe don ainihin kishin addininka da kishin ƙasarka da kishin al'ummarka. Dama ana zaɓe don kishin addini da kishin al'umma da kishin ƙasa, da shi ake zaɓe. To idan ka lura da waɗannan malamai waɗanda su ba 'yan siyasa ba ne, sai ka karkata zuwa ga wanda suka ce ka zaɓa, kawai sai ka zaɓe shi, sai ka ce bismillah, kawai sai ka dangwala, sai ka wa Allah iko. Idan aka samu matsala kamar yadda muka dangwala muka samu matsala tsawon shekara 8 ko, to sai ka ce to wahala ba ta ƙare ba ne. Eh, wahala ba ta ƙare ba. Kuma in dai ana yi sai za ta ƙare da yadda Allah, ba dai duniya ba ce? Za ta ƙare in Allah ya yarda. Kuma kai kayi naka. Amma kada ka yarda kai zaɓen cewa wai wanda kake so kai. To wanda kake so, to duk wani wanda kake so kila shi bai son ka. Dan ga yanzu dai waɗanda suka yi to ɗin nan kaka kaf, to ba mu da wani mutum guda wanda muka yi cewa yana son mu da gaske. Dan duk wata magana da ɗan siyasa zai gaya mana, Duk wata magana ɗan siyasa zai gaya mana mu ji mu gamsu. To an gaya mana ita zaɓen da ya wuce. Mun ji, mun ji kuma mun gamsu. To amma da yake Allah bai kawo ƙarshen wahala ba, ga ta nan ba mu hita ba, amma dai ta yi sauƙi. Ko ba haka ba? Tunda dai da na san kafin mu shigo wurin duk sai su malam sun kakkara dan mashi ina mashinan ku na karawa?
Suna nan sama ma.
Suna sama. To Allah ya sa su yi ta tafiya har su yi gaba. Ba an samu sauƙi ba, sai kuma wata matsala ta sake tasowa. To abun bai zo ƙarshe ba ne. Da haka a yi ta zaɓe, ɗan uwa ka yi zaɓe, kaji kowa ya je nemi kati. Yawa za a yi ta yi har Allah ya kai mu ga mu samu zulum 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 zulum, mu samu kuma wanda shike ba azalamu ba. An gane ko? Wanda ya dai asdaqu wa man asdaqu billahi qila. Mu samu wanda ya gaskiya, ya zamu mai kishi. Jama'a, zaɓe da karatun boko ana yin su don manufar kishin addini da kishin al'umma da kishin ƙasa. Yanzu don Allah ina son in tambaye ku, duk wani wanda yake ɗan arewa ne, ɗan arewa mai hankali wanda ya san ya kamata, don Allah yana jin daɗin abin da yake faruwa ga 'yan uwanmu a kudu? Eh, to don Allah yanzu idan muka zo muka ce su yanzu a can, ina gaya maka sun sanar cewa carry over ne, automatic carry over ga duk wani wanda ya zo makaranta ya kai shekara 18 bai zo da voter card ba, carry over ne automatic. Saboda ba mu da abin da ya rage in banda wannan ƙuri'a, ita ce kawai. Yawan namu yana raguwa, yana raguwa, kullum raguwa muke yi, kullum raguwa muke. Ba wata rana wadda musulmi bai mutuwa a Najeriya nan, sai dai in ka sani ko baka sani ba, ko dai musulmi dan sanda ko musulmi soja ko musulmi mobile. Yanzu haka ma an kashe wasu akan hanyar Sokoto, za su raka ainihin alhazai zuwa Sokoto su shiga jirgin sama su je Makka. An kashe mobile. Musulmai kuma dole za ka so akwai musulmai a ciki. To ana rage mu, to kuma ka ce ba za ka yi amfani da wannan ƙuri'a ba. Ba a yin zaɓe dan kana son mutum. Kada ka kuskura ka yi zaɓe dan kana son mutum. Zaɓi wanda kake gani ya cancanta zai maka abin da kake so. Laifi ne malamai su yi shiru akan wannan matsala, laifi ne. Dole su hito su yi bayani. Ana zaɓe ne wanda ya cancanta, wanda zai wa talakawa abin da talakawa zai amfani talakawa. Ko da talakawa ba su son wannan abun, amma zai amfane su, to zai zo ya yi masu. Sannan kuma mai kishin ƙasa. Ƙasarmu ta mutu, hatta mun waye gari ba mu ma san ƙasarmu ma gaba ɗaya, kuma ita ce ƙasarmu. Sa'annan mai kishin addini. Yanzu irin yadda 'yan mata, duk wata yarinya ta zama kyakkyawa ce a yanzu, fara kyakkyawa a yanzu mutum da ake ciki, to tana dab da fadawa hannun 'yan Kannywood ko ta zama makiɗiya. Duk wata yarinya fara kyakkyawa a yanzu, to tarbiyya ta samu wani juyi, gab take da ta fada ka ganta a Twitter, abin nan kai a TikTok, hal fahimtum, da Instagram da abubuwa na batsa, dab take. Kaga muna buƙatar wani zai zo ya ceto mu daga wannan bala'in. Aikin shugabanni ne, aikin shugabanni ne. Don yanzu idan aka samu wani wanda zai ruhe ido, ya ruhe idanu, ya yi abu wanda zai amfani ƙasa, ko da irin ruhe idanun gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i ne zai yi, ko irin wannan ruhe idanu ne zai yi, to zai kwato mutane, illa dai zai sha zagi, amma dai zai ceto mutane. TikTok din sai a kulle network din gaba ɗaya, a kulle wannan, ba a kulle Twitter ba kuma ta kullu. Eh, kaga ta kullu ai. To wannan abin da ya kamata kenan, yan uwa, mu yi zaɓe, kada mu zaɓi wanda muka so. Da kaji an ce siyasa ra'ayi ce, ƙarya ce. Ko malami ya faɗa maka wa magana, to malamin nan wallahi ba ƙauye ne, bai sa abin da yake yi ba. Siyasa ba ra'ayi ba ce, siyasa shawara ce. Ai mun sha faɗan wannan lokacin. Za ka gana cewa siyasa ra'ayi ne, ba ra'ayi ba ne. Ni ban siyasa ra'ayi, kuma siyasa ba neman kuɗi ba ne. Ni na rantse da Allah, da ina da siyasar ra'ayi ce ko siyasar neman kuɗi, na rantse da Allah da yanzu in ma kuka ce za ku gani sai kun yi wahala.
Wallahi sai kun hana rantsi da Allah. Da siyasa ra'ayi ce ko neman kuɗi ne, wallahi ina gaya muku ko to da yanzu na canza ma wayoyina wallahi. Na rantse da Allah. Dan ina da hanyar da zan ji daɗi kuma in samu kuɗi ɓangaren 'yan siyasa, amma ba ra'ayi ba ne. Abin nake so duk wani ɗan siyasa da na je kusa da shi ko na je kusa da shi ne domin mu gani zai iya wa ƙasa aiki, zai iya wa al'umma aiki, zai iya taimakon addini. To ko da zai tsunduma ni a cikin tandun mai, to wallahi tallahi ni wannan abun ba zai gamsar da ni da shi ba, muddin bai yi abun da ya kamata ya yi ba. To dan ni ɗaya na ji daɗi, aikin banza ne yayi, kuma wannan abun da ya bani zai iya ƙarewa. A ba an ba ƙaruna ba, inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Akwai sauran tambayoyi malam? Don Allah jama'a ku yi zaɓe, ku je ku nemi ƙuri'a don Allah, ku yi don Allah, ku yi don neman taimakon ƙasar nan jama'a. Muna cikin matsaloli jama'a. Allah taimake mu je.
To tambaya ta gaba yana cewa tambaya ta ita ce malam, za a iya sauke Alƙur'ani domin neman kariya ga Allah?
Za a sauke Ƙur'ani da neman kariya ga Allah? Bid'a ce a zauna a taro a sauke Alƙur'ani a yi addu'a. Bid'a ce, ba ta da asali daga salaf, daga magabata. Sai dai kai ka mai da hankali a wajen karatun Alƙur'anin, kai ta karatun shi ya zama maka jiki. Radda wata lura ta taso maka sai ka ce Allah ina tawassuli da karatun Qur'ani da nake yi, Allah ka bani kaza. Amma a tara mutane a ba su naira 5,000 5,000 ko 10,000 10,000, a ba su waina su sauke su tashi su wace, su kaskanta a gidan masu kuɗi, su ga ainihin alamomi hatta bayan ma bayan da za su zo su zagaya lokacin suke karatun Alƙur'ani ya yi ɗaki da suke kwana. Hasara ta ƙara shiga zuciyar waɗannan malaman na masu kuɗi. To irin wannan kuma sun ƙasƙanta a matsayin na alarmomi, ya sa ma aikin magabata. Manzon Allah dai bai taɓa yi ba, sahabbai kuma su taɓa yi ba. Halfan ya jama'a, don haka a guji duk wani abin da yake bid'a ne. In kana son makarantar Qur'ani su yi maka addu'a, ka je ka ɗauki kuɗin, ka je ka kai ma alarma, ka ce alarma na gina gida ina son a yi man addu'a, ga naira 500,000 a raba ma almajirai. Ba ruwanka, ya raba masu bai raba masu ba, kai dai ba ruwanka. Ka je shi Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, zaka ga biyan buƙata. Karshen ta alarama din matar tana na an saka mata ranar yi mata wani aiki operation, babu kuɗi, da wannan 500,000 din zai yi. Ka ga yadda Allah zai biya maka da bukatocinka. Saboda ka a daina, a guji bid'a. Wannan baƙaya kahana ce, baƙaya kahana. Sauran abin me yake suna abin kufai ne na bokanci, kufan bokanci ne. Daga nan za ka ji an fara batun a yanka shanu ko a yanka zakaru ko a yanka kaza ko a yanka kaza. Daga nan har a kai ga yankan kare. Daga nan take fara sai ta ci gaba da zuwa kawai. Allah ya kare mu. Na'am malam.
Sai mai tambaya ta ƙarshe sai addu'o'i, amma addu'o'in dunkule su zamu gaba ɗaya.
Bismillah, bismillah.
Shi mai tambaya ta ƙarshe yana tambaya ne ga wanda ya kashe wanda ya batanci ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Na fahimci rubutun duk da ya cakuɗa. Sai wanda ya kisan bai bincike ba, sai bayan kashe wancan sai aka gane wanda ya kashe da niyyar ɓata da ya ce ya yi ɓatanci, da aka bincike ba ɓatanci ne ba. So me hukuncin shi wannan wanda ya kashe wancan?
Amma ai mun faɗa ko? Za a yi mai bulala 100, zai biya rabin diya da kaso, gidan kaso na shekara 1. Na'am.
Sai masu tambayoyi ba za mu karanta su.
A addu'o'i ne.
Addu'o'i kafin. To addu'o'in insha Allah akwai dai wanda mahaifansu suka rasu, maza da mata, suke sa su addu'a. Akwai Wanda kuma bashi da suka mai yawa ya ce haƙoƙin al'umma.
Allah ya gafarta masu.
Akwai kuma wanda
To akwai addu'a biyan bashi. Tana nan: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika ma tata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bashi bin sayyidul istighfari yana daga cikin addu'o'in biyan bashi. Sannan akwai addu'a shiga bacci: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim rabbana rabb kulli shay'in faliq al habbi wan nawa ila akhirih. Can ƙarshe akwai magana batu ku ci. Akwai addu'o'i a zakarun sabahi wal masa da a zakarun nawmi wal itiqaz. Akwai addu'a sai, akwai addu'a yamma, akwai addu'a ta shiga bacci.
Akwai addu'a farka daga bacci. Dukkan su gaba ɗaya akwai magana batun biyan bashi a ciki. To in Allah ya yarda, dan uwa, in dai ka riƙe wannan addu'o'in, to Allah zai raba ka da ainihin bashi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala mu da kai duk Allah ya raba mu da sharrin bashi. Na'am.
Akwai uwa da ke da damuwoyi daban-daban, sun ce a sa su addu'a. Sai kuma wasu bayan Allah, iyaye da suka zo daga Zamfara kusan satin su ɗaya kan wata buƙata da ta kawo su, ke son malam da al'umma sa su addu'a, su ma abin da ya kawo su Allah ta Allah ya biya masa alkhairin da ke.
Idan alheri ne, duk abin da duk wanda yake da buƙata a gari a wurin da namu, kafin in yi godiya, a bari mu yi addu'a kafin in yi godiya, ko kuma bari mu fara gabatar da godiya ga yan uwa. Gaskiya yan uwa, muna gode muku ƙwarai da gaske, wanda ga ɗabi'a al'umma ba sa son a riƙe su tsawon kwanaki, amma mun riƙe ku tsawon kwanaki, sannan kuma mun tsawaita muku tsawon zama na awa 2 a kullum. Amma dai alhamdulillahi ga kunan har yanzu ba ku daina zuwa ba. To muna muku godiya da wannan haɗin kai, kuma muna godiya da kwamitin masallaci da ita uwar ƙungiya da kuma manya-manyan limaman masallacin da ladanai da 'yan agaji da sauran al'umma da suke wannan wuri. Duka muna gode maku akan haɗin kan da kuka bayar, ba ku yi fushi da mu ba, kun karɓe mu yi wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala haɗa mu gaba ɗaya a cikin amfaninsa duniya da lahira. Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya muna albarka. Kuma insha Allahu ta'ala gobe za mu gama ita ta magana hukuncin sallah ba tare da arwala ba, ba tare da taimama ba, da karatun sahi. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu, zan sake kwana a nan. In Allah ya kai mu ranar Juma'a da sassafe, zan tsaya mu yi lacca akan ainihin yadda ya kamata a nemi ilimin boko. Abin da yasa zan yi wannan lacca, na fahimci da yawa al'umma suna neman ilimin boko don su samu aiki. Ga mutum da takarda, ya waye, ya iya turanci, ya iya lissahi, ya iya komai, amma wai shi yana jiran wai bai da aikin yi. Alhali ana neman ilimin boko ne don a samar da aikin yi, don a samar a kirkiro aikin yin, ba don ainihin a nemi aiki ba. Shi yasa gani yanzu idan an ce irin wanda ba su da aikin yi su ne nisba mai yawa, to ya kamata mu yi laccoci don al'umma su koma cikin hankalinsu. Yanzu akwai wata mata daga nan ne Kano ta tashi wai Rijiyar Zaki, wai ta tashi wai ta biya kuɗi naira miliyan 1.500, kuma sannan tana da shago. Aka zo aka anshi kayanta, wata me ake ce musu, agent ta anshi kayanta a shagonta, kuma ita waccan mace ta anshi kuma miliyan 1.500. Wai ita za ta je wai neman kuɗi a Saudi Arabia. Tana can ta walakanta a Dubai, kuka kawai suke rusa. Kaga na farko akwai rena ƙasa, ko ka rena arzikin da Allah ya maka ƙasa. Yanzu wanda yake da shago zai samu naira miliyan da dubu ɗari biyar ya bayar, ina za a je? Ai wallahi ina samun in a ce kana Zamfara, na san kana da shago za ka samu miliyan 1.500 ka bayar. Ai in ka zo garin nan zan haɗa ka da yan karaɗuwa su tare ka kawai, su mai da kai kawai. Eh, saboda mi? Don haka in Allah ya kai mu Juma'a za mu yi wannan lacca shi ba awa 1 da asuba, saboda abin na damuna. Me yasa zaka ce kayi boko kuma har ka gama university, ka karɓi certificate, wai kayi zaune kawai kana hamma, wai kai baka da aikin yi? Saboda me zaka ce baka da aikin yi? Wa ya ce maka dama gwamnati sai ta baka aikin yi? Kai ne zaka kirkiro aikin yin, kai ne da kanka zaka kirkiro, kai ne amfani kana da ilimi zaka kirkiro.